Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na sanin halittar Allah. To yau a cikin shirin wani abu ne da ya faru a wata ƙasa inda al'umma da dama suke ta mamakin faruwar wannan abu, inda wani ya ajiye motarsa inda ake fakin motoci da dare. To da safe shi kanshi kafin ya fito, al'umma suka ga bishiya ta tsiro ta ƙasar motar, ta huda motar har ta huda sama, kuma babu ƙwarjini ko wani abu a jikin bishiyan, wanda yake abin ya ba kowa mamaki. To bishiya dai halitta ce ta Allah, ɗan adam ma halittu ne na Allah. To shi yasa muka gayyato Malam Shehu Albani, domin daidai gwargwado masani ne a irin wannan ɓangaren. Muka ce bari mu tattauna da shi ya mana fashin baki dangane da wannan abu, domin mu a gurinmu baƙon abu ne. Akramakallah, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
To malam, ka kalli bidiyo kuma ka ga yadda abun ya faru. To daidai gwargwado Allah ya baku ilimi da sani akan wannan ɓangaren. Me za ka ce da afkuwan wannan abu?
Salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Abubuwan mamaki ba sa ƙarewa a duniya, sai dai ko in an yi tashin duniya ɗin.
Gaskiya ne.
So zai iya zama mutane su rinƙa mamaki, amma masana sun san cewar abubuwa suna faruwa. Ilimi yana da faɗi ƙwarai gaya.
Gaskiya ne.
Don Allah ya ce wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Mun halitta muku doki da jaki da alfadari don ku hau ku yi ƙawa ko ado. Ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamun. Za mu yi ta halitta abin da ma ba ku sani ba. Present continue. Za a yi ta yi. To saboda haka waɗannan abubuwa na ban mamaki ba za a daina ganin su ba, saboda tsari ne wanda Allah ya riga ya tsara. Ilimai suna da yawa. Duk binciken masu kimiyya har yanzu sun ce akwai tsuntsaye sama da miliyan 10 wanda ba su, dabbobi sama da miliyan 10 wanda ba a iya bincike a kansu ba.
Balantana ma na ruwa.
Balle na ruwa. So kaga abubuwan suna da yawa. To kuma wannan abubuwa duka aikin UFO ne. Su wane ne UFO? Unidentified Flight Object or Flight Search. Wasu halittu ne wanda ba a san daga inda suke ba, kuma wasu halittu ne masu tashi sama kamar tsuntsaye. Suna da abubuwa daban-daban saboda ilimi da Allah ya ba su. A Ƙur'ani yana maganan cewar ya ba da ilimin da ya ba wa wasu halittu. Fama balagu mi'shari ma atainahum, ba kai ɗaya bisa a kasa goma, goma a cire ɗaya, ɗayan ma a kasa shi goma, sannan a cire ɗaya. To ilimin da muka ba mutanen da wasu halittu, ku ba a ba ku ba, ku na yanzu.
Kan Allah.
Eh, da sauran mutane turawan da suke takaman technology ba a ba su ba.
Duk wannan abin da muke gani ana yi.
Wallahi duka 10 ne a cire 10, ɗaya a goma, ɗayan ma a pieces ɗin su kuma goma ƙwaya ɗaya.
Kana ganin wato abin da ake ƙoƙarin gaya mana, ilimin da aka ba mutanen da suka gabata gare mu.
Ƙwarai sosai.
Ko rabin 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 rabin.
Ai gashi nan, a cire ɗaya cikin goma, ɗayan ma a sake pieces ɗin shi kuma goma a cire ɗaya. To ɗayan ma da aka cire ba ku kai ba.
Allahu akbar.
To saboda haka an halicci jama'o'i masu kama da alaƙa da ɗan adam, don UFO suna da alaƙa, ƴan uwan mutane ne.
Eh, da ka gansu ma kaga ai.
Yawa, su ba wai aljanu ba ne, ƴan uwan mutane, because ai ɗan adam ne da carbon, sinadarin carbon. Shi ma UFO da sinadarin carbon ake, sai suna da extra power. Carbon da aka yi halitta ya fi wannan carbon da aka sani, so ƙarfin shi ya linka shi sau huɗu.
halitta
To saboda haka su UFO da mutane duka kusan irin halitta ɗaya, sai suna da extra power.
So ashe mutane da muke ganin suna wasu abubuwa saɓanin hankali, su ma carbon ɗin su kila ya ɗan ya abun nan.
Yi.
Eh, tunda a cikin mu ma 'yan adam akwai masu.
Akwai. To saboda haka shi ne ake ce mai kharqul ada da Larabci, abinda ya saba ma abinda aka saba gani. So ana ta rigingimu irin wa'annan. Akwai rigingimu da ake a cikin ƙasashen Turawa Wanda mutum zai tashi yanzu za ga mutum ne, amma in ka matsa masa za ka ga abubuwa su wurin kura ya kamar guguwa mai ƙarfi ya tunnuƙe a tarwatsa gini da sauransu saboda power. So duk suna cikin jinsin UFO ɗin. So don haka wannan ba wani abun mamaki ba ne, kuma abin mamaki ne ga mafi yawancin mutane. So UFO suna iya yin wannan abu. Wani zai yi mamaki ya ce, "Ah, to ya za a yi su yi wannan abu?" Ya ta ai ilimin da suke da shi kai baka da shi. Allah ne ya ba su duk abubuwan da suke yi, da ikon Allah suke yi shi, ba wai haka karan kansu ne suke yi.
Amma na wannan abin da muka gani bishiyar nan, aljani ma zai iya yi?
Ai zai iya yi, amma kuma UFO su suke yin wa'annan abubuwan. Ai wa'anda ba su san bambanci.
Wala ka ce wayanda ba san bambanci UFO da aljanu, me bambancin su?
Eh, su aljanu da UFO suna da musharaka, wato sun tarayya a wani wasu abubuwa na aikace-aikace, amma kuma a wasu abubuwa na aikace-aikace sun canja saboda halitta, wajen halittansu ba ɗaya ba ne.
Kuma kun sanar da mu ba ganin aljanu dama ko?
Na'am.
Kun gaya mana cewa Qur'ani ya ce ba ganin aljanu.
Eh, ba za ka gan shi a halittar shi na aljani.
Amma UFO ana iya ganin su.
Ana gani, amma duk da haka sunan aljanu kyamara tana ɗaukar su. Akwai wani malami ana ce mai Abubakar Jazairi, ya yi magana sama da shekara 40 cewar ko da Ƙur'ani ya ce kuna ganin aljanu, aljanu suna ganin ku ta inda ba kwa iya ganin su. Ya ce yanzu zamani ya zo an samu na'urori na technology, ana iya ganin aljani amma a ɗauke shi ba tare da ya sani ba a siffan shi. Lokaci-lokaci ana samun haka.
Nadiran.
To amma nadiran, amma siffan aljani bai da kyawun gani. Su kuma aljanu, Allah ya riga ya gaya mana ya halicce su ne daga harcen wuta. To su kuma UFO sinadarin carbon ne aka yi su, sai dai akwai Extra power irin yadda sinadarin da aka halicci ɗan adam.
Na halittar ɗan adam.
So da yawa yanzu duka cikin ma'aikatan gwamnati da yawa a duniya akwai su a ciki.
Na wasu ƙasashe ko?
Na ƙasashe da yawa a duniya akwai su a ciki. To saboda haka ba wani abun mamaki ba ne, don ana ganin ma ƙarshe masana psychology suka ce ƙarshen ƙarshe ƙarshe fa su za su koma nan gaba suke za su koma suna mulkin duniya, saboda suna cikin gwamnati gaba ɗaya, ana aiki da su. Kai ba za ka iya sani ba, amma su wanda suke sanin wasu sun san su.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin alamun tashin kiyama. To ban san da zaka gwama wannan maganan da wancan ba, kila ko ba mu hararo bayanin ba ne, kamar ka ce ƙarshen ƙarshen duniya su za su zo su mallaki duniya. To amma a cikin alamun tashin kiyama, a zahirance abin da yake a bayyane a addinance, kila ko an faɗi sun abu ba mu fahimci su ake nufi ba.
Eh, ai to da yawa malaman sun fahimci cewar abubuwa za su canja daga cikin asharatu sa'a alkubura, akwai asugura ƙanana, akwai alkubura manya-manya. To abubuwa za su canja, caccanja. Kamar ka taɓa tambaya akan ko lokacin sahabbai ba su san irin wayannan abubuwa za su faru ba. Na ce maka akwai Abdullahi ibn Abbas wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai addu'a, ya ce ma Allah, "Allahumma allimhu kitab", Allah ka sanar da shi littafinka, wato Qur'ani kenan. So shi yayi enlighten, yayi ishara nuni akan halittun da akwai su halittu wanda suke sararin samaniya banda mala'iku, banda aljanu, banda mutane. So saboda haka akwai ishara, sai dai matsalan shi abu in lokacin shi bai yi ba, ba zai bayyana ba. Amma kuma waɗanda suke they are very intelligent da Allah ya ba su ƙwaƙwalwa, to tun a zamanin din suna iya gane
Ko da yake ai abu ma mai sauƙi a karamaka Allah, a cikin annabtan manzon Allah ai ya ce yana ɗaya daga cikin irin wannan alamu ɗin, zaga mutum suna tafiya, su suna ganin sun saka matsarara suke. Kaga yanzu ai gashi mata.
Eh, to wannan duka alamatul kubra.
Kuma ga Suna yin kitso ko gashin su kamar tozo, kaga duk shine.
An yi wannan magana a cikin hadisi. Duka an yi wa'annan maganganun din. So saboda haka direct da yana magana ne akan su wa'annan halittu ne, Alien.
Alien, yes.
So saboda haka abinda ma ya fi wannan na bishiyan mamaki, kar ka yi mamaki, kada mutane su yi mamaki a gan shi a duniya.
Wanda ilimi ne ai Allah ya ba su.
Yanzu masu kallo, kaman wannan gida da muka gani yana tafiya a sama, aikin su ne?
Eh, aikin su ne mana.
Ba gida fa, gari ne fa guda.
Ai gari ne gaba gaba ɗaya, garin na UFO ne ai. Ai za su gani ɗungurungun gaba ɗaya garin nasu ne yake tafiya akan iska a sararin samaniya. To saboda haka ba wani abun mamaki, akwai kuma abin mamaki a gurin mutane da yawa tunda su ba su san haka ba. Mu irinmu da muka yi, suka ɗauke mu muka yi hulɗa da su. Yanzu akwai abubuwan da yawa da suka ma faru a nan ƙasan, ai wasu ba za su iya faɗuwa ba, ka fahimta? Amma ka san dai ta gidan talabijin ka ci ya fara cewar aka yi interview kafin shekara ɗaya.
Shekara ɗaya da rabi kafin
Da rabi ka yi zaɓe.
Muka yi program, ka ce ka yi dariya, ka ce in ka faɗa amma wasu ba za su abin nan ba, Tinubu shi zai zama shugaban ƙasa, kuma ka kawo dalilai dalilai, kuma duk abin da ka kawo ɗaya bayan ɗaya ya faru har abin ya zo ya tabbata. Mun yi wannan program ɗin.
Yauwa.
Ina jin da kai da SMB Mabo kuka yi, wakilinmu na Kano, na ga da shi kuka zauna kuka yi wannan program.
Da Sama'ila Mabo. Yauwa, to akwai abubuwan da su suna gaya mini, ba wasu abubuwan ba za su faɗu ba.
To za a ce mutum ya san gaibu kenan.
Yauwa, za a ce to ya san gaibu. Ka san, because light lining all knowledge is a dangerous thing. Ƙaramin sani menene?
Hukumi.
Hukumi ne. So wanda yake da ƙaramin ƙwaƙwalwa irin na kaza, in aka ce wani abu kaza sai doubt, is it zai is it possible, kaza kaza. To wannan karankantan ƙwaƙwalwa ne. Ka san kwakwalwan kaza kankani ne, tana cin tsaba, kana koranta, kana juya, ta sake dawo.
Eh, gaskiya ne.
So saboda haka in an ce UFO su ne suke irin wannan abubuwa, mutane su daina mamaki. Yanzu kai su masu sauraron, an ce musu rayuwarsu ba ta tafiya sai tare da aljani, sai su yi mamaki kenan. Don duk abubuwan da muke yi gaba ɗaya kuma Allah halitta mana wani aljani, shine moto, shi ke jan mu, shi ke sarrafa mu. So wannan kuma me za ka ce?
Ta Qur'ani yayi magana.
To saboda haka ai duka ikon Allah ne. Saboda haka duk wani activities da kake yi.
Ba a ambaci sunan aljani ba, amma an ambaci aboki sabi, menene ku ne Laraba kuke, menene, na dai manta da ayan.
Ai ƙarin ake cewa. Aboki din da hakan dai abokin ne da ka cewa har Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kanshi ya ce a cikin hadisin Sahih Muslim, ya ce kowane mutum yana da aboki aljani, shi ne moto, shi ke tsara mai abubuwa, ke jan shi. Shi sahabbai suka ce, "Hatta anta ya Rasulullah, har kai?" Sai ce, "Hatta ana hanni, illa anna la anani alaihi wa agalabahu fa aslama." Sai dai ni Allah ya dora ni akan nawa, na rinjaye shi, ya musulunta. Fala amarni illa bil khair, bai umurta na da wani abu sai da alheri.
Kaga kullum nakan ba da misali, Turawan nan suna karanta Qur'ani ne da tafsiri da su ɗauko abubuwa da dama. Akwai wani fim da suka yi, yadda ka faɗa nan exactly, zaka ga duk abin da mutum zai ga aljanin shi, shi yake abin nan ɗin shi. Kaga sun kwatanta maganan nan, fasarar da kai na wannan hadisi ko kuma na ayan Qur'ani kenan.
To shine. To saboda haka wannan ilimi da kake gani, kamar ana cewa Egyptian, a Egypt ana cewa nan ne farkon civilization.
Eh, wayewan kai ba.
Yauwa, kuma nan ne ake ganin su UFO suka fara wasu abubuwa. So za a gani a cikin ginin bangon Egypt akwai submarine, akwai jirgi mai angulu, akwai jet.
Duka ga su eh, ga su nan an zazzana su Kwarai kuwa.
Yau to ana ganin cewar, to an gano cewar su ma sun yi sata ne, satan kofin sun sata ne nan, wato kun satan kofin din ne.
Daga ina?
Wato wa'annan halittu da ake magana su adal ula ɗin nan tun da, to wa'annan gine-ginen, wannan duwatsun nan da za ga dutse haka, block na dutse, How many millions aka sa har aka yi wannan dala kamar dalan gyaɗan nan?
Aka gini.
Ya za a yi ɗan adam ya ɗauki wannan ya ɗora shi?
Ba zai yiwu ba.
A yi arranging ɗin shi har zuwa na ƙarshe.
Su kansu ma da suka yi bincike sun ce wannan dai ba a sanya dai aka yi.
Yau wato to abin da aka gano yanzu daga baya baya, to su halittun farko ne da Allah yake magana, su suka yi su abin nan Egyptian sun kofin ne, sun sata ne na abin nan, wato wannan rubuce-rubucen su sun zo sun rubuta ne a jiki, amma ba su suka yi ginin ba. Ba su ne suka yi ginin ba. To saboda haka kuma muna maganar sai civilization ba daga Egypt ya fara ba, ba kuma daga Iraki, Khaldun, inda aka haifi Annabi Ibrahim, ba daga nan civilization ya fara ba.
Daga ina?
Muka ce civilization ya fara da ƙasan Saudi Arabia.
Wata rana za mu nuna duwatsun da aka samu a Saudiya da hotunan UFO din a Saudi.
Su ma an samu
a Saudin nan, to na Saudin nan ne farkon civilization din, wajen about 7500 later.
Kaga wannan kuma 4000.
Wannan kuma 4000.
Eh,
Kaga akwai wajen gap na shekara 2500.
Da eh, haka ne. Ya.
Tsakanin zai zama matsala.
Akwai hirarraki da aka yada na duniya ire-iren ka wanda suna kirarin UFO sun ɗauke su. In ka lura, ko a ƙasashe na duniya za ga ana hira da su, kuma suka faɗi cewa ba za su iya faɗan wani abu don hankali ba zai ɗauka ba.
Kwarai sosai.
Su yes.
Sun zo a Rasha, wani mutum da abokinsu suna hira a kan su UFO din don suna bincike a kansu. Sai wani UFO sai kawai sai ga mutum yana zane kamar ni da kamar kawai sai ga mutum kawai mu gan shi kamar amar da shi daga sama, kuma ƙofofi a kulle. Sai ce kuma maimaita abin da kuka faɗa kan UFO.
Sai mu ce ka yi haƙuri.
Kowa ya tsuru tsuru.
Sai mu ce yi haƙuri.
Kowa ya tsuru tsuru, sannan sai ya tashi ya fita ya tafi. To saboda haka za a ga yana tafiya a titi, takalman shi da ya taka sai wasu abubuwa kamar zare zuru sai su fito haka. So kai dai ka san, kai da gani ne ka san ba normal mutum ne da ka sani.
Ilimin mu ya fi karkata zuwa gurin aljani. To duk sai mu kwatanta su da aljani.
A ba aljanu ba ne.
Kowa ne Sai ce ba kowa ne ya san magana.
A no, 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 no.
Sai wanda
Aljanu, no, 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 aljanu daban su kuma waɗannan.
Ko America din har yanzu an ka lura aka yi magana akwai masu musunta ba su san da su ba. Duniya ma ba wai.
Ai dama wannan ba za a daina wannan ba har a yi tashin kiyama ai. Saboda iyakan kwakwalwar mutum, akwai ilimin da za ka samu a jami'a, akwai kuma wanda ba za ka samu ilimin a jami'a ba. Ba za ko ka je jami'a ba za ka same shi.
A addinance ma Allah ya ce idan ka bi shi da takawa zai sanar da kai abin da baka sani ba.
Baka sani ba.
Kaga wannan ko anan ka tsaya baka yi saka jayayya da Allah ba. Zan sanar da kai abin da baka sani ba.
Wato shi yasa ba a son wulakanta ɗan adam, especially malamai. Su malamai ne suna da matsaloli, ba a son wulakanta malami, akwai matsala. Don wani yayi magana kawai sai abubuwa su lalace.
Gaskiya ne.
So kuma sannan ba a so wulakanta ɗan adam, wani za a gan shi common parts ka za a ga shi ba wani abu bane.
Amma baka san tsakanin shi da Allah.
Yawwa, to ana samun irin wa'annan abubuwa, sai mutane su zama careful.
Gaskiya ne.
Wannan shine abin da ya kamata mutane su yi.
Masu kallon mu, gaskiya mun fa'idantu ƙwarai da gaske dangane da bayanan malam. Insha Allah rabbi a cikin 'yan kwanakin nan za mu kawo muku rahotanni irin su malam a duniya waɗanda su waɗannan mutanen suka tafi da su. Kuma ranar za mu yi hira da malam, amma za mu kawo muku rahotanni daban-daban na ƙasashe daban-daban, ku ji irin bayanan da suke yi. Za ku iya tabbatar Yau kwatankwacin da abin da malam yake faɗa ne.
su ji a bakin su ba.
Kuma za ka ga suna da wani peculiar ɗabi'a wanda yake mutane da masu tara za su ce anya wannan ma mutum ne bayan an
Eh, ai ba su son duk wanda aka kama bai son magana.
Yes, to duka za ga abin nan da sauransu. Wata mata da mijinta ma zai ce ba ruwana. Wani kuma mace ce, a yan namiji ne matan shi kuma ƴaƴan shi za su sai su dinga leƙi haka suna ce to wannan babanmu ya zama wani abu daban. Wanda za a gan shekara 5, akwai wanda shekara 10 ma, kamar shi malam shekara 10. To akwai ɓangaren turawa ma akwai wanda shekara 10 shi ma ba a gan shi ba, wani ma an cire rai bat kawai bal kawai sai a ga mutum.
Eh, wani ya taba min tambaya, ina tafiya a hanya, mun gani a cikin intanet ka ce wai UFO sun ɗauke ka, wai ka zana tsakanin Rasha da America. Ta yaya za a yi America na yamma, Rasha na gabas? Sai ce musu, to kai ka karanci geography ne? Sai ce a shi bai karanta ba. Sai ce masa, to ai tsakanin America da Rasha kilomita 4 ne.
Aka ƙara kula da shi, amma sai ya je bincike, abu ne na ilimi. Allah ya dace da mu. A kasance tare da mu a cikin shirinmu na gaba. A madadin ɗan ja Awul kenan da ya riƙe mana kyamara mai cin fara, Salisu Umar nake cewa a cigaba da kallon Salinga TV, ana subscribing, ana sharing. Wani yana tambaya na wai da Allah wannan gidan talabijin din namu a ina yake? Muna sararin samaniya ne a cikin YouTube da kuma Facebook, ba a conventional TV muke ba. Mun gode.